يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله. Barkanmu da wannan safiya ta Asabar 22 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wusaitu a cikin birnin Abuja. A tafsirin iyaye mata masu albarka cikin wannan shekara, a yau insha Allah za mu darasi na 19. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratu Taha, inda muka cike da ƙarshen aya ta 130 daidai a darasinmu na ƙarshe. Da haka yanzu za mu tashi farkon aya ta 131, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى.
Ubangiji yana umartar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da al'ummar sa baki ɗaya, ya ce wala tamuddanna ainaika, kada ka mika idandunanka, ma'ana ta fuskar kallo da sa rai da kwaɗayi, ila ma matta'ana bihi, zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi da shi. To amma malamai suka ce hakan bai taƙaita kaɗai a cikin mata ba. Me yasa aka yi amfani da mata? Na farko don girmamawa. Ƙololuwar morewar rayuwar duniya da ɗa namiji yake samu bayan duk ya samu komai shine ya samu matar da hankalinsa zai rinka kwanciya da ita. Idan fafutukar neman kuɗi ake, nan ake so a kai. In mulki nema, nan ake so a kai. Da haka mace a wajen ɗa namiji ita ce ƙarshen jin daɗin rayuwar duniya. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi: ad-dunya kulluha mata. Duniya dukkaninta kayan alatu ne, dukkaninta abin jin daɗi ne, amma wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Fiyayyen abin jin daɗin rayuwar duniya da mutum zai samu shine Allah ya azurta shi da mace ta gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man idza nazarta ilaiha sarratka, wacce in ka kalle ta za ta faranta ma rai. Wa idza amartaha ata'atka, wacce in kai mata umarni za ta bi umarninka. Wa idza ghibta anha, kuma in baka tare da ita, hafazatka, za ta tsare maka mutuncinka, fi nafsiha wa malika, a kankin kanta da kuma dukiyarka. To da haka Allah subhanahu wataala a taƙaice yana so ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne, kada ka cika zuciyarka da burin samun abin duniya. Ba wai dan ba a son abin duniyan ba, sai dai shi abin duniya burinka baya baka shi. Shi abu ne muƙaddari, Allah ya riga ya shirya wa kowa abin da zai samu a duniyan nan. Da haka zafin neman ka ba shi yake baka ba, kuma rashin neman ka baya hana ka abin da Allah ya kaddara zaka samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce arzikinku yana neman ku sama da yadda ajalinku yake neman ku. Duk wani ɗan adam kullum ajalinsa neman sa yake yi. Ma'ana ranar da Allah ya ɗiban maka zaka mutu, da sababin mutuwar taka, da lokacin mutuwar, da inda zaka mutu, kullum neman ka yake. To amma ba za ku haɗu ba sai lokacin yayi. To yadda ka san ajalinka yana neman ka kuma ba makawa sai kun haɗu, to arzikinka ya fi neman ka sama da haka. Idan Allah ya ƙaddar za ka samu kaza ko za ki samu kaza, to wannan abu kaza ɗin fa kullum neman ki yake. Sai dai ba za ku haɗu ba sai lokacin da Allah ya ƙaddara haɗuwar, sai a inda Allah ya ƙaddara haɗuwar. Da ka zafin neman ki baya sa ki samu rabon da ba naki ba, ko baya sa ki samu rabon ki lokacin samun bai yi ba. Me hikimar faɗar wannan? Malamai suka ce saboda ƙololuwar abin da yake wahal da ɗan adam a duniya shine zafin nema, son sai na samu abu kaza. A nan da yawan mutane suke rasa imaninsu. Wani garin neman kuɗi zai rasa imaninsa, wani garin neman mulki zai rasa imaninsa, wata garin neman miji za ta rasa imaninta, sawa'an tana da shi ko don ta samu.
Ko kuma tana da shi don ta riƙe. Da yawan matan da suka shiga harkar bokance-bokance da tsaface-tsaface, kila don ta mallaki miji, don ya zama ita kaɗai ake kulawa. Kaga wannan ba ƙaramar asara ba ce. To da ka dai zilamar neman abin duniya abu ne wanda yake kai mutum zuwa ga halaka sau da dama. Kuma sannan aibi da illa ta biyu shine duk lokacin da mutum kullum burinsa sai na samu kaza, sai na samu kaza, wane yana da shi ni ba ni da shi, to wannan ba zai taɓa saka gode wa Allah ba. Saboda kullum gani kake kai Allah bai ma ba, tunda bai baka wannan ɗin da kake so ba. Tare da cewa Allah ya baka wasu abubuwan da yawa, wannan ne bai baka ba, to ya kamata ka bi a hankali, ka kalli wani wanda bai kai ka ba, shi cikin abu 10 da yake nema 8 bai samu ba, 2 ya samu. Kai kwa cikin 10 da kake nema la'alla ka samu 8, 2 ne baka samu ba. To kaga sai ka gode wa Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man huwa asfala minkum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Kar ku rinka kallon wanda ya fi ku kullun, ku rinka kallon kuma wanda kuka fi. Domin duk lokacin da kake kallon wanda ya fi ka, ai ya fi ni kaza, shi yana da kaza ba ni da shi, shi ya samu kaza ni ban samu ba, to ba za ka gode wa Allah ba. Amma lokacin da kake kallon waye ƙasa da kai, kai kana da kaza shi ba shi da shi, kai ka samu kaza shi bai samu ba, to wannan sai ya sa ka gode wa Allah, kai ma ka rinka ganin ai ka fi wasu da yawa. To wannan shine dai a dunkule saƙon da wannan aya take isar mana. Wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi. Daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wa la tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin. Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa laqad atainaka sab'an minal masani, mun baka sura mai ayoyi guda 7 daga cikin Alqur'ani, ita ce suratul Fatiha, wanda manzo Allah ya ce a cikin duk littattafan da Allah ya taɓa saukarwa ya ba wa wani annabi ba a taɓa samun sura irin Fatiha ba. Ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai aiko da manzo Allah suratul Fatiha, kamar yadda ya zo a hadisi, a Madina annabi yana zaune kawai sai aka ji wata ƙara a sama, kamar irin an buɗe gate ɗin nan, irin gate ɗin da ya daɗe ba a buɗe ba, in an buɗe shi za ku ji yayi wata iriyar ƙara. Duk sahabbai suka ɗaga kai kuma ba su ga komai ba. Sai manzo Allah ya ce kun san me ya faru? Suka ce a'a. Ya ce wata ƙofa ce a sama, tunda Allah ya sama ya rufe ta ba a taɓa buɗe ta ba sai yau aka buɗe ta. Sannan ga wani mala'ika nan ya sauko, tunda Allah ya yi shi a sama bai taɓa zuwa duniya ba sai yau. Kun san me suka zo yi? Sahabbai suka ce a'a. Ya ce wata sura aka ce su zo su kawo mun, ita ce suratul Fatiha. To shine Allah ya ce ka sani mun maka kyauta 19 ta arziki, mun baka saba'an minal masani, sura mai ayoyi guda 7 wacce duk cikin surorin Alkur'ani ba wacce ake yawan karanta kamar ta. Suratul Fatiha ita ce kullum mutum in bai yi karatun Qur'ani ba, in dai musulmi ne kuma yayi sallah ta farilla, to sai ya karanta ta sau 17 aƙalla kenan. In ku kayi sallar nafila ma adadin sa yafi haka. Shi yasa cikin surorin Alkur'ani ba surar da ta kai shan karatu kamar suratul Fatiha. Wata surar in ba a yi sa'a ba sai ka shekara baka karanta ta ba, amma suratul Fatiha dolan ka in dai kai musulmi ne kuma za ka yi sallah 5 a wuni, to sai ka karanta ta sau 17. To shine Allah ya ce mun baka wannan sura wal qur'anal azim, kai dungurungun ma mun baka alqur'ani mai girma. To sai Allah ya ce la tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, kada ka rinka zira ido na abin da muka ba wasu shi na mataye, domin mun baka abin da yafi wannan. In ba mu baka wannan ba to ai mun baka wancan, sai ka gode wa Allah. To haka ya kamata kowane ɗan adam ya zamo a cikin mu. Lokacin da kike kukan bani da kaza bani da kaza, to tuna kuma Allah ya baki kaza ya baki kaza. Lokacin da kike takaicin baki zama kamar wance ba, to ki tuna kuma ai kin fi wance kuma kin fi wance. Kullum mu rinka lura waɗanda muka fi sun fi waɗanda suka fi mu a rayuwa. To kaga ya kamata mu gode wa Allah. To shine Allah subhanahu wataala yake faɗa wannan. A wata ayar cikin surata Ali Imran, Ubangiji madaukakin sarki ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd lirrijali nasibun Mimma iktasabu nisa'i wa lin nisa'i nasibun mimma iktasabn was'alu Allah min fadli inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Wala tatamannaw, kada ku taɓa burin ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'din, abin da Allah ya fifita shashin ku da shi akan shashi. Ki ga wance tana da kaza ke baki da shi, ki ta burin sai kin yi. Allah ya ce kar ku yi haka. An gane ko? Sai Allah madaukakin sarki ya ce lirrijali nasibun mimma iktasabu. Namiji duk abin da ya na sana'a yana da damar ya samu arziki a nan. Da haka abin da Allah ya baka na sana'a ka kake yi, gode masa a nan. Haka mace tana da damar ta yi sana'a ta samu, duk abin da ta yi sana'a ta samu rabanta ne. In Allah ya baki sana'a gode masa. Amma yunkurin sai kin zama wance, sai kin kamo wance. Ko Bahaushe ya ce baki da gashin wance ki ce sai kin yi kitson wance. Wannan dai yana haifar mana da matsala sosai a rayuwa. Da haka mutum ya rinka jin yana rayuwa comfortably da abin da Allah ya bashi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk mutumin da aka bashi wadatar zuci to an gama da shi, Allah ya sallame ka. Amma duk abin da Allah zai baka a duniya in bai baka kana'a ba, wadatar zuci, to kana cikin matsala. Sai ka ga mutum yana da kuɗi da yawa, amma wani ɗan abin da bai samu ba sai ya sa wata cuta ta shige shi, baya samun nutsuwa, baya samun kwanciyar hankali, baya samun isasshen bacci. Kullum kafin ta kwanta bacci tunaninta ya za ta kamo wance, da ta farka daga bacci farkon tunanin da zai zo ranta kenan, duk fafutuka kenan. Wannan ko shakka babu ba daidai ba ne ba. Wannan dangane da abin da ya shafi tsantsagwaran abin duniya kenan. Wacce tana da sarƙar diamond, tana da sarƙar gwal, tana da kaza, sai na samu. A'a, wata zaka ga har garin haka Allah ya mata komai, amma sai ta koma sata, wal iyazu billah. To amma inda ya kamata mu yi irin wannan kuma wanda shi ake so amma ba ma yi shine a wajen harkar addini. Wance tana azumin Litinin da Alhamis, ni ba na yi, ya zan yi nima in rinƙa yi? Wance ta haddace Qur'ani, ni ban haddace ba, ya zan yi nima in haddace? Wance tana sana'a abin ban sha'awa, duk shekara za ta ɗauki nauyin marayu ka za ta ɗinka musu kayan sallah, duk shekara za ta je umara, duk shekara za ta yi kaza, ya zan yi in yi wannan? To wannan shi ake so. Amma ba wance kayanta ta cika duk durowoyinta na ɗaki da kaya, tana da akwatuna kaza cike da kaya, wannan shiriri ta banza ce. Duk yadda ka kai da yawan kaya sai wani ya fi ka, sai kun yi daidai da wani, sai wani sai kafi wani. To da haka wannan menene shi? Duk abin da baka isa ka kure malejinsa ba, dole ne ka rage, dole ne wani ya ɗara ka, dole ne kai daidai da wani, dole ne wani ya biyo bayan ka. To kar ka ɓata wa kanka lokaci akan wannan. Kuma yanzu mu ɗauka cewa yawan kayanki ya cika masallacin nan tab, yawan akwatunan sarƙoƙinki ya cika masallacin nan tab. Minti ɗaya sai mala'ikan mutuwa ya zo kika mutu, ya sunan kayan? Tsimma. Saboda duk yadda kika kai da kayanki masu tsada da alfarmar da kike da su da gwalagwalan da komai, ranar da kika mutu da farin kyalle za a nannaɗe ki. Ba za a yi miki kara a ce to tunda hajiya ta tara diamond a ɗan sa mata awarwaro ɗaya mana, ko sarƙa ɗaya mana, ko zobe ɗaya mana. Yanzu na san da yawan ku kun san lokacin da sarauniyar Ingila ta rasu, Queen Elizabeth, duniya ba wanda yake da kayan kwalliyarta. Diamonds ɗin da take da su ɗaki ne guda aka yi ta nuna. To amma duk da maguza ne sun ɗan sassa mata wasu sun kai ta kabari, amma aikin banza, sarƙa a cikin ƙasa me za ta yi? Ko a nan ƙasar mu akwai wasu daga cikin ƙabilun da ba su musulunta ba suna irin wannan sakarcin, wai idan mutum ya mutu sai a sa masa kayan alfarma, a yi masa kwalliya, a caɓa masa sarƙoƙin gwal, a sa masa agoguna masu alfarma, a fesa masa turare, amma fa ƙarshe a je a sa shi a cikin ƙasa. To a ƙarshe su ma da aka gano ashe malaman addinin su ne 'yan damfara suka ba su wannan fatawar, idan wane ya mutu mai kuɗi ne a yi masa kyakkyawar shiga a je a binne, da ƴan uwan sun binne sun tafi sai su je su kuma su kwashi. Kaga ashe aikin banza ne. To mu gane cewa duk abin da muka samu a duniya, a duniya za mu bar shi, kyale-kyalen duniya ne. Abin da kaɗai zai raka mu kabarinmu shine ayyukanmu na gari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yatba'ul mayyitu thalathatun, abu uku ne suke raka mutum kabari in ya mutu: amaluhu wa ahluhu wa maluhu, aikinsa da dukiyarsa da iyalansa. Iyalanka za su raka ka su je su kai ka makabarta.
Ƙila babban ɗanki, ƙila mai gidanki, ƙila shi zai binne ki a cikin kabari, ƙila mahaifinki. Kin ga dai danginki sun raka ki, ga wanki ga ƙaninki. Za a raka ki da dukiyarki. Kila wani alhajin in ya mutu ko wata hajiyar in ta mutu, a motar ta za a ɗauke ta a kai ta kabari. Kila Hilux ta gidanki wacce ake zuwa cefane, kila kaza, kila a nan za a sa makararki da gawarki a kai ki kabari. Kin ga dukiyarki ta raka ki. Aƙalla ma dai za ku ga idan an shirya gawa an sa mata likkafani, ana lulluɓe ta da me? Da bargo. To ai bargon nan dukiyarki ce. To amma za a bar miki bargon? Ba za a bar miki bargon ba. Da an je an cire ki tsurarki daga ke sai likafani, bargon ma gida ake dawo da shi. To shine manzo Allah ya ce fa yarji'u thnani wa yabqa wahid. Idan abu ukun nan suka raka ka makabarta, biyu dawowa suke, ɗaya ake bar maka. Yarji'u ahluhu wa maluhu, dukiyarka da iyalanka za su dawo. Dan an kai ki a motar ki ba a cewa a bar mata motar, hajiya ce tana buƙatar motar wani lokaci. A'a, wannan rayuwar an wuce ta. Dan an kai ki da bargonki ba a cewa a bar mata bargon, hajiya ce tana buƙatar bargon, za a yi sanyi, an wuce wannan, tahowa za a yi da shi gida. To haka danginki duk ƙaunar da suke miki, ɗan da kika haifa yana ji yana gani dole ya taho ya baki. Mijinki da yake ƙaunaki kike ƙauna, kina ji kina gani dole ya taho ya baki, ba yadda ya iya da ke. Mahaifin da ya haife ki dole ya taho ya baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yabqa amaluhu, aikin ka ne kawai zai saura. Sallar ki ce ita za ta zo ta nemi ki hira, azumin ki ne, sadakar ki ce, karatun qur'anin ki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka binne mamaci a kabari, bayan duk waɗanda suka kai shi sun watse sun bar shi, idan mutumin ƙwarai ne mai kula da addini mai sallah akan lokaci, zai ga wata halitta ta fi kowace halitta kyau, bai taɓa ganin kyakkyawar halitta kamar ta ba. Za ta zo masa sai ce kai ko wace iriyar halitta ce, ban taɓa ganin ka ba. Yana ƙanshin turare sai ce kwantar da hankalinka, ni ce sallarka, na zo ne in rinƙa ɗebe ma kewa, tare za mu rayu. To da haka za ka ga duk ƴan uwan da ka rasa wanda suka taho suka bakka, baka cikin damuwa. Domin me? Daman ka'idar mutumin kirki, duk wani abu da sunansa damuwa, in ka zo mutuwa Allah yana cire maka shi. Idan yanzu akwai wani ɗan uwanka a duniya, a wuni baka jin daɗi sai kun haɗu, to wannan damuwar na in ba ku haɗu ba sai a cire maka. Da haka yanzu zaka rayu babu shi. Kila wata in mijinta ya tafiya kwana ɗaya biyu sai ta shiga damuwa, baya nan sai a ganta kamar bata da lafiya. To sai Allah ya cire miki wannan damuwar. Kila wata ɗanta ne in dai ba ta gan shi ba hankalinta damuwa, sai a cire mata wannan damuwar. Kila wata ƙawarta ce in dai bata ganta ba wuni sai ta ji ba daɗi, sai a cire maka wannan damuwar. Bisa ga ka'idar innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Shi mai imani duk lokacin da ajalinsa ya zai mutu, to duk dan adam daman abu guda biyu ne yake tayar masa da hankali in ya zo mutuwa. Me zan je in tarar? Takaicin me na bari a baya. To Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su da tsoron me za su je su tarar, ba su da takaicin me suka bari a baya. Domin idan ka ji kana takaicin abu, kana misin ɗinsa, to baka samu wanda ya fi shi ba ne. To shi ko mai imani zai je tarar da abin da ya fi wannan. To da haka ya ƴan uwa, mu kuma yi da mai hankali wajen gina gobanmu, ina nufin lahiranmu, ta hanyar ayyuka na gari. Duk wata gasa da za mu yi da ƴan uwanmu ta zamo gasa ce wajen ayyukan alkhairi, ba gasa ce wajen tsantsagwaron duniyanci ba da samun abin duniya. Domin wannan shiririta ne, rashin wayo ne, rashin tunani ne, rashin hankali ne. Kai ba wai a maganar addini ba, ko a maganar duniyar, idan ka zama wayayye a duniya za ka ga abin duniya baya ɗaɗa ka da ƙasa. Yanzu ku kalli tazaran mu 'yan Afirka, wanda ake ce da mu 'yan saduwar duniya ta uku, da kuma waɗanda suka ci gaba, Turawa da Larabawa, za ku ga hankoran da muke na neman abin duniya ba su ba irinsa suke yi ba. Yanzu Bature sai a ce maka shekara kaza ya daina neman kuɗi, ya yi ritaya. Amma Afirka waye yake ritaya neman kuɗi? Ko mun kuɗinsa? Ɗaya kenan. Bature ko Balarabe, ka je ka ga yanayin kayansu. Yanzu ɗan Afirka akwai mutumin da za a ce maka kullum baya maimaita kaya, kaga kenan rayuwarsa kullum cikin yi masa ɗinki ake, tunda baya maimaita kaya. Aƙalla bai yi ɗinki da yawa ba kenan a shekara zai yi guda nawa? 360. To dan Allah kawai a ce kai kullum ɗinka tsumma 360 kullum.
Bature sai ka je ka ga kayansa ba su fi kala biyu uku ba. Da yawan mu mukan yi tafiya ai a jirgi muna haɗuwa da turawa, sai ka ga ɗan Afirka ya jibgo akwatuna, amma bature yadda kasa in ya zo fit ya wuce ya bakka. To haka fa rayuwa take, in ka ci gaba wasu abubuwan ka girme su ka wuce su. Yanzu akwai wani mahaukacin ɗan Afirka da ake gaya mun, ko ɗan damba ne, yana da motoci 360. Kuma kar ka ɗauka motoci ba masu ƙananan kuɗi, masu manyan kuɗi, mota 360. Abinda wannan yake nuna maka, a shekara akwai motar da duk mota sau ɗaya zai hauta, in kullum ɗaya yake hawa. To dan Allah me za a yi da wannan in ban da hauka? To haka in ka dawo ka ga yadda muke satar kuɗi a ƙasashenmu, ina nufin masu mulki masu dama, kaga wani zai je a haƙa sokawai a sa kuɗi a binne. To dan Allah me za a yi da su? Me za a yi da su? To irin wannan rayuwar ta hauka da muke yi, ta rashin manufa da muke yi, la a addinance wala a zamanance, abin yayi yawa, miwa kanmu faɗa. Ubangiji ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Yanzu san tara abin duniya ne ya shagaltar da ku har kuke zuwa kabari ku dawo ba ku ɗau izina ba. Yanzu idan ka je makabarta, in takamar ka kuɗi, zaka tarar da wanda ya fi ka kuɗi yana kwance. In kuɗi suna hana mutuwa da bai zo ba. In mulki ne, in ka je makabarta shugabannin ƙasa nawa ne a kwance? In mulki yana hana mutuwa da ba su tafi ba. In ilimi ne, in ka je makabarta malamai nawa ne a kwance? In ilimi na hana mutuwa da ba su tafi ba. Ashe kenan kowa sai ya tafi. To da haka ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu faɗa, mu tsaya mu gina ayyukan alkhairi ba ruɗin duniya ba. Da haka Ubangiji ya ce wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. Ubangiji ya ce linaftinahum fihi, mun yi haka ne dan mu jarraba su. Idan kuɗi Allah ya baki jarrabawa ce, in miji ya baki jarrabawa ce, in abokiyar zama ce jarrabawa ce, in ɗa ne jarrabawa ne, ko ma me Allah ya baka jarrabawa ce, dan ya ga yaya za ka yi. Shin za ka yi abin da Allah yake so da wannan ni'imar, ko kuma za ka yi amfani da ita wajen ka saba wa Allah? Da yawan mutane kuɗin da aka ba su su ne sanadiyar halakarsu. Da yawan mutane lafiyar jikinsu ita ce sanadiyar halakarsu. Da yawan mutane mukamin da suke da shi shine ya halakar da su. To dai mu sani Allah bai ba mu mulki don mu halaka ba, mu ne muka halakar da kanmu da mulki. Shi Allah ya ba mu mulki ne don mu bi shi, mu kwatanta adalci, mu yi abin da ya dace. Allah bai ba mu kuɗi don mu halaka ba, ya ba mu kuɗi ne don mu samu damar bauta masa da kuɗin. Amma da yawan mu sai muka kautar da manufar, muka kautar da akalanmu daga ibada, muka koma sharholiya. To haka duk abin da Allah ya baka, ya baka ne jarrabawa, ya ga kamun ludayinka, ya ga ya za ka yi, za ka yi amfani da wannan ni'imar wajen ka bauta wa Allah ka gode masa, ko kuma za ka bi son zuciyarka. Ubangiji ya ce wa rizqu rabbika, ka sani arzikin Ubangijinka, wato aljanna kenan, khairun, shi yafi alkhairi a nema, wa abqa, kuma shine wanzazze. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ubangiji ya ce matsalar ku kun fi fifita rayuwar duniya, amma ba ku sani ba lahira tafi, domin ita ce wanzazziya, ita ce ba ta da ƙarau. Amma duniya duk yadda ka kai da samunta, duk yadda ka kai da tara ta, dole sai ta ƙare. Ko ka tafi ka barta, ko ta tafi ta barka, ko duka ku tafi tare. Akwai mutumin da zaka ga duk kuɗin da ya yi a duniya, amma Allah bai kaddara masa zai mutu da arzikin ba, kan ya mutu da shekara ɗaya biyu kuma sai ya talauci. Wani kuma Allah ya kaddara arzikinsa ya fi shi tsawon rai, da haka zai mutu ne ya bar arzikin. To ko ka mutu ka bar dukiya, ko ita ta ƙare ta baka, duk dai an rabu. Wani kuma Allah ya kaddara masa da shi da kuɗin nasa da dukiyar tasa ajalinsu tare yake tafiya. Kila wata mota da ka siyo sabuwa kal one in town kana takama da ita, ita ce ajalinka baka sani ba, da ita za ka yi accident ka mutu. To kaga kun kare tare. To da haka mu bi Allah a sannu. Al-Imam Ibn Kasir ya ce yaqulu ta'ala li nabiyhi, Allah madaukakin sarki a nan yana faɗa ne ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, la tanzur ila ma ha'ula'il mutrafuna wa ashbahuhum wa nuzara'uhum fihi minan na'im. Karka kalli abin da wa'ancan masu isa da wadata da kwatankwacin su suke ciki na daga ni'imomi. Fa inna ma huwa zaharatun za'ila, haƙiƙa abin jin daɗi ne mai gushewa, wa ni'matun ha'ila, sannan kuma ni'ima ce wacce take za ta kauce. Linaktabirahum bidhalika, mun ba su ne don mu gwada su da haka.
Wa qalilun min ibadiy shakur, kuma kaɗan ne daga cikin bayan Allah wanda in Allah madaukakin sarki ya yi musu arziki suke gode masa. Allah ka sa mu cikin wanda suke maka godiya ko da ɗan kaɗan ɗin ne. To shine Ibnu Kasir ya ce faqad ataka khairan mimma atahum, domin ka sani kai Allah ya baka abin da yafi nasu. Idan Allah ya baka addini, duk abin da ka rasa ba kai asara ba. Amma duk abin da Allah ya baka a duniya in ya cire addini daga ciki to kayi asara, domin makomarka ƙarshe irin ta dabbobi za ta zama. Kai dabba sai ta fi ka gata a gobe kiyama, domin dabba za ta nemi ta zama, za ta je matsayin da kafuri sai ya nemi ya je matsayin Allah ya ce ba zan kai ka ba. Idan an gama hisabi, dabbobi an gama musu hisabi, sai Allah ya ce da su kunu turaban, ku zama ƙasa. To kafiri in ya ga wannan, saboda bala'in da ya san zai shiga, sai ya ce ya Allah ni ma in zama ƙasar. Sai Allah ya ce a'a baka isa ba. Shine wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri sai ya ce ya Allah ina ma ni ma in zama ƙasa. Allah ya ce a kai ba za ka zama ƙasa ba, kai kan azaba za mu ci gaba da yi maka. An gane ko? Ibn Kasir ya ce wa fi sahihi, ya zo cikin sahihi al-Bukhari anna Umar Ibn al-Khattab, cewa Sayyidina Umar dan Khattab lamma dakala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama fi tilkal mashraba, a wani ɗan ƙaramin ɗaki kamar ka ce zaure na ƙofar gida ko ɗaki na ƙofar gida, allati kana qad itazala fiha nisa'ahu, wanda a nan ne Annabi ya tare lokacin da yawa matansa yaji, lokacin da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bata masa rai, sai ya fushi, sai ya ce ba zan sake shigowa gidan nan ba sai na yi wata ɗaya. To sai Annabi ya bar gida, sai ya koma wannan ɗakin na ƙofar gida ya tare. To wannan lokacin da Annabi yake zaune a wannan lokaci a wannan waje, shine wata rana sai Sayyidina Umar ya kawo masa ziyara. Hina ala minhunna, lokacin da Annabi yawa matansa rantsuwar cewa ba zan sake shigowa wajen ku ba sai na yi wata ɗaya. Fara'ahu, sai Umar ya tadda Annabi mutawassidan, yayi fulau matashin kai, muttaji'an a kishin gide, ala rimali hasirin, akan tabarma kuma a cikin rairayi. Walaysa fil baiti illa subra min qirzin, min qarzin, a cikin ɗakin babu komai sai wata salka, jaka ta fata wacce a cikinta gabaruwa ce a ciki. Wa uhabin mu'allaka, sai kuma wata fata ko buzu wanda aka rataye, ma'ana dai ɗakin ba wani abin a zo a gani. Faftadarat aina Umar bil buka, Umar yana ganin Annabi a wannan yanayi sai ya fashe da kuka, ya ce yanzu Annabi a wannan waje. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar, ma yubkika ya Umar, me yasa ka kuka kuma kai Umar? Faqala ya Rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, inna Kisra wa Qaisara, hakika sarki Kisra, sarkin Rum kenan na wancan lokaci, Rum ita ce Italy a yanzu, wa Kaisar da Kaisar sarkin Paris, Paris a wancan lokaci ita ce Iran a yanzu. Manya-manyan ƙasashe ne super powers na wancan lokaci. To shine Umar ya ce da sarkin Rum da sarkin Farisa, fi ma huma fihi, suna cikin jin daɗi da morewar rayuwa tare da su kafirai ne. Wa anta safwatullahi, kai kuma gashi kai ne zababben halittar Allah, min khalqihi, a cikin halittarsa, amma kuma Allah ya baka haka. Wannan shine abin da Umar yake so ya ce. Fa qala, sai manzo Allah ya ce da shi, aw fi shakkin anta ibn al-Khattab, to kana shakka ne ya dan Khattabi, ma'ana kana shakka ba ni Allah ya fi so ba? Ko shakka babu Umar baya shakka, amma Umar yana gani shi a tunaninsa na dan adam, ai in Allah yana son ka kamata ya kafi kowa jin daɗi a duniya. To shi kuma Allah ba haka tsarinsa yake ba. Shi yasa baka gwada abin duniya da cewa soyayya ce ko kiyayya ce. Yau da dama wani mai wadatar a duniya, abin da yasa Allah ya bashi wadatar saboda baya son sa ne, ya bashi ne dan ya halaka. Yau da dama wani talakan da kake gani a duniya yana cikin wahala, Allah ya bashi cikin wahalar ne saboda yana kaunarsa, saboda baya son ya bashi wadatar da za ta zame masa matsala ya je lahira ya samu matsala. To amma wani lokaci sai Allah ya haɗa maka biyun, yana ƙaunaka kuma ya baka duniya, irin yadda yawa Annabi Sulaiman, annabin Allah ne kuma aka bashi mulki ya mallaki duniya duka, irin yadda aka bawa Annabi Yusuf, annabin Allah ne kuma ya zama hamshakin mai mulki. To wasu annabawan Allah ya musu haka, wasu kuma bai musu ba. To cikin annabawan da Allah yana son su, yana ƙaunar su, ya fi ƙaunar su sama da kowa, Amma bai ba su abin duniya ba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da shi annabi taya masa Allah ya bashi zabi, ya ce wanne kake so in mai da kai, annabi mai wadata mai isa irin Sulaiman, ko in barka annabi mai isa annabta amma kuma talaka, ba mai abin a zo a gani ba na rayuwa. Sai manzo Allah ce ya Ubangiji ka bar ni in yi shawara. To shine da mala'ika Jibril ya zo sai manzo Allah ya tambaye shi ya ce kai ne ka rayu da annabawa, domin tunda Allah ya duniya duk wani annabi da ka sani an yi a duniyan nan, mala'ika Jibril shi Allah yake aikowa ya zo ya kawo masa sako, da haka ya san rayuwar annabawa. To shine manzo Allah ya tambaye shi ya ce ka bani shawara ga tayin da Ubangiji na yi min, in zama annabi mai mulki mai wadata, ko in zama annabi ba mai mulki ba ba mai wadata ba, in yi normal life. Sai ce na za ka shawarar kakka zaɓi ka zama mai kuɗi, kar ka zaɓi ka zama mai mulki, na san kwaramniyar mulki, na san yadda annabawan can suka wahala. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da haka. To da haka annabi sallallahu alaihi wa sallam tare da shi Allah ya fi so, kuma sai bai bashi abin duniya ba. Abinda wannan yake nunawa kenan, dan Allah bai baka abin duniya ba ba yana nuna baya son ka ba. Kuma dan Allah ya baka abin duniya wannan kadai ba shi yake nuna yana son ka ba. Amma tabbas in Allah ya baka addini to wannan soyayya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Wani lokaci sai kaga kafirin da kowa ya san kafiri ne, kai shi ma kansa ya san shi kafiri ne, amma ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa isa, ya fi kowa lafiyar jiki. Wannan yana nuna Allah yana son sa? A shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana, kar ku ɗauka cewa abin da muka baku na kuɗi da kaza da kaza yana nuna muna son ku. A yasabuna annama numidduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Dharni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azida kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda. Fadharni wal mukaththibina ulil na'mati wa mahilhum qalila. To da ka sai manzo Allah ya ce da Sayyidina Umar, ulaika qaumun, waɗannan da kake gani ga su kafirai amma ga su da wadata, ga su kafirai amma ga su da mulki, ga su kafirai amma duk abin da suke so a duniya suna samu. Ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya, ladan su ne na lahira Allah ya kawo musu duniya suke cinyewa. Abin da da sun bi Allah za a sa za su samu a lahira, to tunda yanzu ba sa bin Allah, kaga a lahira ba su da rabo, to shine Allah ya turo musu duniya su cinye ana. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Irin waɗannan su ne wanda in an je lahira ba su da rabon komai sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, domin duk abin da suka aikata a duniya tun daga duniyar suka lalata kayansu. Wa batilun ma kanu ya'malun, kuma abin da suka aikata din barna ce, da haka babu sakamako a kansa. Fakana sallallahu alaihi wasallam, Ibn Kasir ya ce dan haka manzo Allah ya kasance azhadan nas, ya fi kowa cikin mutane gudun duniya. Ma alqudrati alaiha, tare da yana da ikon ya same ta amma bata dada shi da ƙasa ba. Idza hasalat lahu yunfiquha, duk lokacin da annabi ya samu wani kuɗi suka shigo masa, to ƙoƙari yake maza ya kashe su wajen da'a ga Allah. Haka za wa haka za, duk wanda ya zo sai annabi ya ɗauka ya bashi. Fi ibadillahi, cikin bayin Allah. Walam yudakhil li nafsihi shay'an lighad, manzo Allah bai taba ɓoye wa kansa wani abu dan gobe ba. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafa ma akhafu alaikum, abin da nafi jiye muku tsoro, ma yaftahu Allahu lakum min zaharatid dunya, abin da Allah zai buɗa muku na jin daɗin duniya. Ma'ana an fi jiye wa mai wadata tsoron halaka sama da yadda ake jiye wa talaka, domin shi a ɗabi'ar da Allah ya yi wa ɗan adam ya fi fanɗarewa Allah in yana da wadata. Ɗan adam ya fi bin Allah in bai da wadata, amma da zarar ya ga yana da wadata wani to shi kenan. Kuma da yawan mutane da zaka ga suna sallah, wasu ta roƙon Allah ya ba mu kuɗi ne, da ya samu kuɗin ya daina zuwa masallaci. To idan Allah yana son ya riƙe maka imani sai ya hana ka kuɗin dan ka rinƙa zuwa sallah. Da yawan wani da zaka ga yana zuwa sallar dare saboda wata buƙata ce, inda buƙatar ta biya ba zai zo ba. To sai Allah ya ƙi biya maka buƙatar dan ya riƙe maka imanin ka, ka rinƙa sallar yana baka lada. Shi yasa Allah ya ce innal insana la yadgha an ra'ahu istaghna, dan adam ya fi ɗagawa in ya ga yana da wadata.
Yanzu wani da aljihunsa ya samu kuɗi to ba zaman lafiya. Yau shine gidan rawa can, yau shine kulab can, yau shine kaza. Shi yasa zaka ga irin wannan wani idan matarsa ta san in ya samu kuɗi ba a zaman lafiya da shi. Wani mai gidan da ya samu kuɗi faɗa ake, da ya samu kuɗi ya daina zaman gida, da ya samu kuɗi sai shawon shaye-shaye. To wani zaka ga har addu'a ake, Allah kar ka bawa na kuɗi, saboda in bai da kuɗin ya fi nutsuwa. Ko yara ne wani lokaci da yaro ya samu kuɗi ya fanɗare, iyayensa ba za su gan shi ba sai kuɗin sun ƙare. To shi yasa manzo Allah ya ce ba talauci na fi jiya muku tsoro ba, na fi jiya muku tsoron wadata, domin wadata ta fi kai ku tabaro, ta fi sa ku ku saba wa Allah. Wani da kaga baya shan giya, kuɗin giyan ne bai da shi, ba wai tsoron Allah ba ne. Wani da kaga baya neman matan banza, kuɗin neman matan ne bai da shi, ba wai tsoron Allah ba ne. To Allah ya hana shi kuɗin ne dan ya riƙe masa imaninsa, domin da an ba shi kuɗin to kuma shikenan an daina ganin sa. Ga babban misali nan kissar Ƙaruna. Ƙaruna da kafin yayi kuɗi dan gaba dai gaba dai ne a majalisin Annabi Musa, amma tun da yayi kuɗi ya fanɗare. Shine Allah ce inna qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce sahabbai kalu suka ce da shi wa ma zaharatud dunya, menene kawar duniya ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah? Kala sai ya ce barakatul ardi, albarkatun ƙasa. Wa qala Qatada was Suddi, Imamu Qatada da Imamu Suddi sun fassara zaharatul hayatid dunya ya'ani zinatul hayatid dunya, kwalliyar duniya. Da haka Ubangiji ya ce linaftinahum fihi ay linabtaliyahum fihi. To sai Allah ya ce
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salati, lalle ka rinka Umar da iyalanka da sallah, wastabir alaiha, kuma kai ma kai haƙuri akan ta. Ma'ana duk wani magidanci da duk wata mai iyali to wajibi ne su mai da hankali wajen sa 'ya'yansu yin sallah. Idan mai gida ne ka tabbatar da iyalanka suna sallah, ba wai kawai tashi su yi sallar in lokacin sallar yayi ba, a'a, duk abin da sallar ba ta yiwa sai da shi dole ne ka saman musu shi. Sallah ba ta yiwa sai da imani, to ka tabbatar da imanin iyalanka ya kai gejin da ake buƙata. Ka karantar da su rukunnan musulunci, ka karantar da su matsayin Allah, ka karantar da su matsayin manzon Allah, kuma ka koya musu ƙaunarsa. Domin in babu waɗannan ko ka yi sallah, sallah ba ta yi ba. Da aka kar mu ɗauka da aka ce mu umarci iyalanmu da sallah ana nufin kawai in ya mace kike da ita ɗinka mata hijabi, sai mata dadduma, sai mata dogon carbi, lokacin sallah yana yi kice tashi ki sallah. A'a, ba daga nan ake farawa ba. Tun daga farko kafin ma ta isa sallar ta san meye musulunci. Yanzu kuna zama da 'ya'yanku ku tambaye su waye Allah don ku ji tukuna me suka fahimta ma game da Allah, waye manzan Allah don ku ji me suka fahimta game da manzan Allah. Kun kai su makarantun da za a karantar da su wannan? An fara tun daga man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, arkanul Islami kaza, shahadatu an la ilaha illallah, anna Muhammadar rasulullah, iqamus sala, ita'uz zaka, sawmu Ramadan, hajjul bait, duk sun san wannan. To sannan sun iya tsarki? Duk kun koya wa 'ya'yanku wannan? Idan 'ya mace ce tun kafin ta isa balaga lokacin da za ta fara al'ada an karantar da ita yadda ake yi, ta san waɗannan? To ka'ida ne duk sai an koya wa yara wannan. To sannan ne har su kai lokacin da za a fara sa su su yi sallah. Ana fara sa yaro ya sallah ne a lokacin da ya kai shekara 7. Lokacin da ɗanka bai kai shekara 7 ba, ba dole ba ne dan ka ce da shi ya yi sallah. Amma da zarar ɗanka ko ƴarki kin san ta kai shekara 7, to fa an kira sallar azhar, yadda zaki tashi ki ɗaura alwala, ita ma haka zaki ce tashi ki alwala. In tana da buƙatar kama ruwa ta je ta kama ruwa, ku yi alwala tare. A sai mata yadda dumar ta tun ta wasa, a ɗinka mata ɗan hijabinta daidai ita, ta zo tana ganin yadda kike tana koyi. To a irin wannan lokaci ba a ce ba in ba ta yi sallar baki mata wani abu, a'a, a wannan lokacin training ake mata, koya mata ake yi.
Duk abin da kika san ana faɗa a sallah wanda ba a fili ake faɗa ba, mutum ba zai ji ba sai an koya masa, to ki koya mata. Koya mata karatun Fatiha, a tabbatar Fatihar ta tana fita. Ko makaranta kika kai ta kika ba da kuɗi ana koya mata, to in ta dawo gida ki rinka jin karatun. Domin ba kawai ka kai yaro makaranta kai kana ganin ka biya school fees ka ɗauke shi ka kai shi shikenan ka sauke nauyi, a'a, sai kana kewaye, shin karatun ana yi? Za mu ga duk wannan abubuwan muna yi a ilimin zamani, amma ilimin addini ba ma yi. Duk uban da ya kai ɗansa makaranta ya koyan ilimin zamani ko uwa, ai ana ba da homework, kuma an dawo ana dubawa. In yaron ka ya jarabawa ka ga makin da ya samu bai maka ba, kana zuwa kai complain. To a ilimin addini ma haka za ka yi. Da haka mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Tahiya, da yawan mutane sukan girma ba su iya tahiya ba, saboda ita tahiya da yawan makarantunmu na islamiyya ba sa damuwa da su koyar da yara tahiya. Ɗaiɗai ne makarantar da za ka samu suna koyar da tahiya. To ita kuma tahiya abu ne wanda a sallah ba a fili ake ba, ballantana mutum ya tsinta ya ji ana yi. Ita daman a ɓoye ake yin ta. Wallahi ba wai yara ba, manya da yawa in ka turke suka ce su yi tahiya ba su iya ba, cakuɗe cakuɗen su kawai suke yi. Kai wani ba tahiya ba, iqamar sallah. Mu maza muna gani a masallatai zaka samu dattijo ya kai shekara 60 kaza, amma wallahi wani lokaci in ba ladan ka ce ai iqama, kwaba ma zai kama kama zai ta gwabza ta, a buga nan a buga nan. To da ka lalle ire-iren waɗannan abubuwa da a ɓoye suke, ba jin su ake a fili ba, to lalle sai ka yi wa yaronka training, ka tabbatar ya iya su. To wannan shine ka sauke nauyin umarni da sallah da Allah ya ce kai masa. Domin kar ki ɗauka cewa umarni da sallah kawai shine cewa tashi ki sallah. A'a, in bata iya ba, in ta tashi me za ta yi? Hajijiyar ta kawai za ta yi ta zauna, dungura dungurar ta kawai za ta yi ta zauna. Haka nan kai uba da aka ce ka umarci iyalanka da sallah, ba ana nufin kawai ka ce ku tashi ku yi sallah ba. A'a, duk abin da sai da shi sallah za ta yi sai ka koya musu. Shi yasa yana daga cikin nauyin mai gida matakin farko in kai aure ka tabbatar matarka ta iya waɗannan. Kar ka dogara da cewa wai iyayenta sun koya mata. Iyayenta in sun koya mata falillahi alhamdu sun sauke nasu, amma kai ma lokacin da ta dawo hannunka yanzu nauyin wajenka ya dawo, kai ma sai ka bincika. To da ka dole ne mu kula da wannan, saboda mahimmancin umarta iyalai da sallah. A nan sai da Allah ya fara cewa mu umarci iyalai kan ya ce mu ma ne. Ya ce wa amur ahlaka bis salati, sannan ya ce wastabir alaiha, kai ma kai. Shine malamai suka ce wannan ya nuna mahimmancin sallar iyalanka bai gaza mahimmancin sallarka ba. Yadda za a tambaye ka sallarka haka za a tambaye ka ta iyalanka. Yau da dama mutum zai je lahira shi ya iya sallah, amma matarsa ce bata iya ba kuma bai koya mata ba, ƴaƴansa ba su iya ba bai koya musu ba. Sanadiyar bai koya wa iyalansa ba sai a hana shi shiga aljanna, duk da shi yayi tasa sallah. Saboda ba iya taka sallar kadai Allah ya ce ka kula da ita ba, har da tasu. Da haka wani matarsa za ta ce Allah ban iya sallah ba, me yasa bai koya min ba? Wani dan Allah zai tuhumce shi, me yasa baka iya sallah ba? Babana ne bai koya min ba, mamata ce bata koya min ba. To ko ke kina sallah, sanadiyar baki koya wa ɗanki ba, baki kula da yadda zai yi ba, sai tasa sallar ta hana ki shiga aljanna. Shi yasa a wata ayar Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum, sai ce wa ahlikum nara. Ya ku da suka yi imani ku tsare kanku da iyalanku daga wuta. Ashe kenan mai iyali shi zai tsare iyalansa daga shiga wuta yadda zai tsare kansa. To ya kake tsare kanka? Ta hanyar imani, ta hanyar aiki na gari. To haka ake so ka bi ka tsare iyalanka. Da haka mu kula ƙwarai da gaske. Annabawa Allah ya musu shaida akan haka. Misali annabi Ismail, Ubangiji ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Cikin yaban da Allah ya wa Ismail ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis sala, ya kasance yana umarta iyalansa da sallah, waz zaka da zakka, wa kana 'inda rabbih mardiyan, kuma yaddaje ne shi a wajen Allah. Me yasa ya samu yaddar? Saboda kula da haƙƙin iyali ta fuskar addini. Yanzu galibinmu mun fi damuwa da mu kula da iyalanmu ta fuskar rayuwa. Gidanka ba a rasa abinci ba, ba a rasa tufafi ba, ba matsala, amma matarka ba ta sallah, ba bai dame ka ba. Za ka ga mace in dai da ci da sha a gidan miji ba damuwa, amma miji baya sallah sai a ce ina ruwanki, kabarinsa daban naki daban. A'a, akwai matsala, wannan ba daidai ba ne ba. Iyaye sai su kashe auren ƴarsu in babu wadata, amma ba sa kashe auren ƴa in babu addini. Wallahi wannan kuma ba daidai ba ne ba.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa rawa Ibn Abi Hatim an Zaid ibn Aslam an abihi anna Umar Ibn al-Khattab, Zaid dan Aslam ya rawaito daga babansa Aslam kenan cewa Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda, kana yabitu indahu ana wa Yarfa'u, ya ce na kasance ina kwana a gidan Sayyidina Umar da ni da wani wanda ake kira da suna Yarfa. Wa kana lahu sa'atun min al-layli yusalli fiha, Umar yana tashi da daddare ya ta sallolin dare. Yace fa rubbama lam yaqum, wani lokaci kuma dan adantaka takan kama shi kaga bai tashi ba. Fa naqulu, sai mu ce la yaqumu al-laila, kai kila dai yau Umar ba zai sallar dare ba, kama kana yaqumu, kamar yadda ya kasance yana tashi. Wa kana idza stayqaza aqama ya'ani ahlahu, to Umar in dai ya tashi da daddare zai sallah to yakan tashi iyalansa su ma. Idan ya zo zai tashi matarsa, bayan ya dan taba ta ta tashi sai ya karanta mata wannan aya, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Abinda wannan yake nunawa, ma'ana Umar yana nuna wa iyalansa cewa kar ku gana matsa muku ku yi sallah, ni ma ba yin kaina ba ne, sa ni akai, umarnin Allah ne, Allah ne ya ce in umarci iyalaina da sallah kuma ni ma in kula da ita. To sannan sai Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka arziki ba, nahnu narzuquka, domin mu ke azurta ka. Yanzu iyaye da yawa sun fi damuwa da su mutu su bar wa 'ya'yansu dukiya, ba sa so 'ya'yansu su yi talauci, ba sa so 'ya'yansu su sha wahalar rayuwa, amma kuma ba sa tuno musu kwanciyar kabari, wanda duk wahalar da ɗan adam zai sha a wannan duniyar ba ta kai wahalar kabari ba in an tadda ita. To yadda ba ka so ko ba kya so ɗanki wahala a duniya, ba ka so ko ba kya so ɗanki ya sha wahalar rayuwa, to abin da ya fi kamata ki tsorace masa ki guje masa shine wahalar lahira, domin wahalar lahira ta fita duniya. To yadda muke ƙoƙarin mu ga 'ya'yanmu ba su wahala ba a duniya, mun tara musu kuɗi, mun nema musu sana'a, mun kai su makarantu masu tsada sun yi karatu don su samu aiki, to mu dage a nan ma wajen mu ga sun yi imani da Allah, sun iya sallah, sun kula da addini, domin wannan kuma sai ya tsare musu wahalar lahira. To kaga an yi daidai da daidai kenan. Amma in ba haka ba, me amfanin baka wahala ba a duniya, amma kuma in ka mutu ka shiga kabarinka ka gamu da wahala? Ai duk jin daɗin da kai a duniya ya zama na banza, in dai lahirarka ta zamo ba ta yi kyau ba. Allah ya kiyaye. To da haka Ubangiji ya ce la nas'aluka rizqan, idan ka mutu ka zo lahira ba za mu tambaye ka nawa ka bar wa 'ya'yanka account ba, dukiya nawa ka bar musu, ba za mu tambaye ka wannan ba. Saboda me? Allah ya ce nahnu narzuquka, dan mun san mu ke azurta ka. Amma abin nufi za kuma mu tambaye ka sallah, za mu tambaye ka yaya iyalanka suka yi sallah, za mu tambaye ka shin ka koya musu ko baka koya musu ba. Ibn Kasir ya ce ya'ani idza aqamta salata ataka rizqa, abin nufi in kana kula da addini to Allah zai baka arziki min haisu la tahtasibu, ta inda baka tsammani. Kamar yadda Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wato shi ribar kula da addini, idan ka kula da addini sai Allah ya hore maka rayuwar, sai ya sauƙaƙa maka ita, sai ya baka arzikin. Amma in duniyancin ne kawai a gabanka, to wahala za ka yi ta yi na neman duniyar, kuma baka isa ka wuce rabanka ba, kuma ko ka samu duniyar ba za ka ji daɗinta ba. Saboda in dai babu addini, in dai babu Allah a ranka, to ko me ka samu hankalinka ba zai kwanta ba. Saboda ba dukiyar ce take ba da natsuwa ko kwanciyar hankalin ba, wa ke bayarwa? Allah. To ka ɓata da shi, ka yi nesa da shi, ta ya za ka samu? Ibn Kasir ya ce wa qad rawa Tirmidhi wa Ibn Majah an Abi Huraira. Imam Tirmidhi da Imam Ibn Majah sun rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa ya ibn Adam, ya kai dan Adam, tafarrag li ibadati, shagaltu da yi mun ibada, amla sadaraka ginan, zan cika zuciyarka da wadatar zuci, wa asudda faqrak, kuma zan toshe maka talaucinka, ma'ana ba zan barka ka galafaita a rayuwa ba. Wa in lam tafa'al, in kwa kaki shagaltuwa da yi mun bauta, mala'atu sadaraka shugulan, zan cika zuciyarka da damuwoyin rayuwa. Wa lam asudda faqraka, kuma zan ƙyale ka da buga-bugan rayuwarka, babu ni babu taimaka maka. Ibn Kasir ya ce wa ruya aidan, an rawaito har ila yau an Zaid ibn Thabit, daga Zaid dan Thabit al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kanat dunya hammahu, Duk wanda duniya ce kawai damuwarsa, farraqa Allahu alaihi amrahu, to Allah zai tarwatsa masa lamuransa, komai ya sa gaba ba zai rinka ganin biyan buƙata ba. Wa ja'ala faqrahu baina ainai, kuma Allah zai sanya masa talaucinsa a gaban idansa, ma'ana ya zamo talauci ya addabe shi. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, kuma ba zai samu ba a duniyar sai iya abin da aka rubuta masa. Wa man kanat al-akhiratu niyyatuhu, wanda kuma ya zama lahira ita ce a gabansa, jama'a Allahu lahu amrahu, to Allah zai tattara masa lamuransa, ma'ana Allah zai yaye masa dukkan wata damuwa. Wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, kuma Allah zai bashi wadatar zuci. Wa atathu ad-dunya wa hiya ragima, kuma duniyar za ta zo masa ko ta so ko taki, Allah zai tirsasa masa ita ta zo ta yi masa biyayya. Shi yasa masu hikimar zance suka ce bin Allah maganin wayyo Allah. Sannan Ubangiji madaukakin sarki ce wal aqibatu littaqwa, ku sani dai kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aytu al-lailata ka anna fi dari Uqbah ibn Rafi'in wa anna utina bi rutabin min rutab ibn Tabin, fa awwaltu zalika anna al-aqibata lana fi dunya war rif'a wa anna dinana qad tab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana na yi mafarki sai na ganmu a wani gida na wani mutum da ake kira da Uqba dan Rafi, sai ce wa anna utina bi rutabin min rutab ibn Dabin, kuma an zo mana da dabino irin mai laushin nan na gonar wani mutum da ake kira da Ibnu Dab. To shine manzo Allah ya ce fa awwaltu zalika, na fassara wannan mafarkin da cewa annal aqibata lana fid dunya, lalle mu musulmi kyakkyawan ƙarshe zai tabbata gare mu a duniya. Ma'ana duk wata tashin tashina da musulmi suke gamuwa da ita a wannan rayuwa, a ƙarshe dai su za su yi nasara, war rif'a kuma su za su ɗaukaka. Wa anna dinana qad ɗaba, kuma lalle addinin mu shine addini na gaskiya, shine yake kan turba. Sai Allah ya ce
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Allah ya ce wa qalu, kafirai sun ce laula ya'tina bi ayatin min rabbih, dan me yasa Muhammadu bai zo mana da hujja daga wajen ubangijinsa ba? Ma'ana wata mu'ujiza da take nuna cewa shi annabin Allah ne, irin yadda Annabi Salihu ya zo da taguwa, irin yadda Annabi Musa ya zo da sanda, irin yadda Annabi Isa ya zo yana rayar da matacce da sauransu. Me yasa Muhammadu bai zo da wannan ba? To shin hakan ne annabi bai zo da mu'ujiza ba? A'a, manzo Allah ya zo da mafi girman mu'ujizozi, ita ce Alqur'ani. Domin duk abin da waɗancan annabawan suka yi a yau ya zama tarihi, amma shi Qur'ani gashi yana nan har Allah ya naɗe ƙasa. Akwai mu'jizar da tafi wannan? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce duk mutanen duniya in sun isa su taru su kawo sura iri ta Alƙur'ani ƙwaya ɗaya tak, amma sun kasa. To akwai mu'jizar da tafi wannan? To amma irin abin nan da ake cewa ne, wanda ka tsana ko ruwa ya faɗa sai ka ce ya tada kura. Da haka manzo Allah ya zo da mu'jiza, bar mafi girman mu'jizozi ita ce Alƙur'ani, domin Qur'ani Allah bai taɓa ba da mu'jizar da ta kai shi girma ba. To da haka amma dai duk da haka suna korafi, sun ce laula ya'tina bi ayatin min rabbih. Ibn Kasir ya ce ai hala ya'tina Muhammadun bi ayatin min rabbih, suna nufin ina ma a ce Muhammadu ya zo mana da ayoyi daga wajen ubangijinsa, ai da mun yi imani. To amma ƙarya suke yi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ba ayat ce ba a zo musu ba, taurin kai suka yi. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minu walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim wa in yaraw kulla ayatin yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. To shine Allah madaukakin sarki ya ce awalam ya'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula, shin hujjar da take cikin littattafan annabawan farko ba ta zo musu ba? A littafin Annabi Musa ba an ce musu Muhammadu annabi ba ne kuma zai zo, wannan bai ishe su ba?
A littafin Annabi Isa ba an ce da su Muhammadu annabin ƙarshe ba ne kuma zai zo, wannan bai ishe su ba? Ashe kenan ko da ma Allah bai ba manzon Allah wata mu'jiza ba, to labarinsa da annabawan farko suka bayar ai ya isa ya zama hujja. To amma duk da haka suka kibi, suka kiyarda. To shine Allah ya ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, da a ce fada musu muka yi da azaba kafin mu turo musu da annabawa su yi musu bayanin cewa Muhammadu annabin Allah ne, kawai da suka zo ba su yi imani ba muka fada musu da azaba, ba mu yi musu gargaɗi ba kafinta, laƙalu da sai kaji suna cewa rabbana laula arsalta ilaina rasula, ya Ubangijinmu dan me baka aiko mana da ɗan aike ba, fanattabi'a ayatika, ai da ka aiko mana da mun bi ayoyinka, ma'ana da mun imani da kai, min qabli an nadhilla, tun gabanin mu zame, wa nakhza mu tabi. Ma'ana shi dai kafiri ko da yaushe baya rasa uzuri da zai bayar na dalilin da yasa bai yi imani ba, ko da uzurin ƙarya ne, shi kansa ya san ƙarya ne. Domin Allah bai taɓa yi wa wata al'umma azaba ba sai da ya turo mata manzo, amma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Kuma ba wata al'umma da Allah ya aiko annabi cikinta face sai da wannan annabin ya mata bayani dalla dalla, filla filla, na cewa shi dan aiken Allah ne kuma a bauta wa Allah, kuma an bauta wa Allah nan ga kyakkyawan makoma, in kuma an saba masa ga abin da zai faru. To shine al-Imam Ibn Kasir a nan yake cewa wa hadhihi al-aya, wannan aya ka qaulihi ta'ala fi suratul Ankabut, kamar faɗin Allah ne a cikin suratul Ankabut, wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbi qul innamal ayatu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika larahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. To da dai Allah subhanahu wata'ala bai karɓi hanzarin su ba a nan, kuma magana ce ta ƙarya, ba su da wani hanzari, domin Allah madaukakin sarki ce rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Mun aiko manzanni masu albishir masu gargaɗi dan kada mutane su samu wata hujja da za su kafa su ce ai Allah mu baka turo mana annabi ba. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Wa fi sahihaini, hadisi ya zo cikin sahih al-Bukhari da Muslim, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nabiyyin illa wa qad utiya min al-ayati ma amana ala mislihi al-bashar. Ba wani annabi face sai da Allah ya bashi wata aya, wata mu'jiza, wata shaida da za ta nuna shi annabin Allah ne, kuma shaidar da za ta gamsar da mutanensa. To amma ya rage wa mutanen wani lokaci su yadda, wani lokaci wasu su ki yadda. Sai manzo Allah ya ce wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya, ni kuma ayata da Allah ya bani, mu'jizata da Allah ya bani ita ce wahayin da ya mun, shine alqur'ani. Manzo Allah ya ce fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm alqiyama, da haka ina sa ran zan fi dukkanin annabawa yawan mabiya a ranar tashin alkiyama. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce laqalu laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. A wata ayar Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. An taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahmah faman azlamu mimman kadzdzaba bi ayati llahi wasadafa anha sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina su'al azab bima kanu yasdifun. Da haka dai babu wani uzuri da mutum zai bayar a gobe kiyama in bai yi imani ba. Babu wani hanzari da Allah zai saurara daga wani kafiri na cewa shi dalilinsa kaza da kaza da kaza shi yasa bai yi imani ba. A'a, Ubangiji ya ce kulka ce da su kullum mutarabbisun, kowa jiran dako yake, ma'ana da mu da ku ɗin yanzu tunda mu mun gama namu mun muku wa'azi, kuma kun saurara, to yanzu da mu da ku kowa jira yake sakayyar da Allah zai masa. Kowa Allah zai masa sakayya gwargwadon aikinsa, da wanda ya wa'azi da wanda aka yi wa, da manzon da ya kawo sako da waɗanda aka kawo wa, kowa yana jiran alkiyama ta tashi ne a yi masa sakamako. Wanda kuma ya nagari shi Allah zai yi kyakkyawan sakamako, wanda kuma ya aka san haka ya tadda kishiyar haka, Allah ya tsare mu. Sai Ubangiji ya ce fatarabbasu, ka ce da su ku ci gaba da jiran dako na tashin alkiyama, fasata'lamuna, da sannu za ku sani in alkiyama ta tsaya, man ashabu sirati sawi, suwaye yan tafarki madaidaici, Wa man ihtada, kuma suwaye suke shiryayyu akan turba ta daidai. Al-Imam Ibn Kasir ya ce kalmar ashabu sirati sawi ay at-tariqil mustaqim, tafarki madaidaici, daidai da faɗin Allah wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al-azaba man adallu sabila sayalamuna gadan man al-kadhdhabul ashir. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Lokaci yayi kuma mun zo ƙarshen suratu Taha. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu fara farkon sabuwar sura, ita ce suratul Anbiya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصائر أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين، وعافنا وعاف مبتلى المسلمين، واقض الدين عنا وعن جميع مديون المسلمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.